Wani ƙazni, warin ƙashi, sai ka ji mutum na warin ƙashi. To ko irin wannan warin ƙashi in mutum na yi, ko mace ko namiji, gwargwado idan ta zo za mu ba ta irin turaruwan da ke gare mu da kayan da muka san. Akwai turaren da mun san iri ne ɗaya kai mai, sannan kuma akwai turaruwan da za ta kama shafa ga jikinta wanda za ta kama aiki da su ko ga kayanta, tana wa kayanta su insha Allahu. Kuma wa'annan idan an yi aiki da su yau da gobe, sai ka ga ma warin jikin ana rage ji na fiye da tunaninka.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa. Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV, inda muke tare da Malam Akarami Babangida, shugaban cibiyar Akarami Islamic Medicine Center da ke shiyar Mabera Mujaya a jihar Sokoto.
Akwai turaruwa, akwai turaren wuta, akwai humra ta mata, akwai mai na gashi, akwai su sabaya wadda ake sha, akwai su turaren ƙuna na wuta, akwai su kamfasa, akwai su maganuka irin na infection na sanyi, irin na dysentery ɗan kanoma, irin na diabetes, sugar, hypertension, kamar yadda nace da Hausa. So ina son ka gane akwai abubuwa irin waɗannan kamar yadda na jero masu, irin matsala ta ciwon haure, matsala wadda ta shafi sanyi a jikin mutum, jan sanyi ne, farin sanyi ne. Akwai zuma wadda ba ta da haɗi, akwai habbatus sauda, akwai hulba, akwai ɗiyan hulba, akwai man hulba, akwai man tafarnuwa, akwai man na'ana'a, akwai abubuwa daban-daban waɗanda za a samu. Akwai kuma na cikin gidaje, na ƙarfin gidaje. Akwai zuma kamar yadda nake ma bayani, Malam Nuhu, duk wanda ke buƙatar zuma wadda ba ta da haɗi, bi iznillahi ta'ala idan ya zo wurin Akarami insha Allah zai same ta. Malam Nuhu, lambobin waya ta kamar yadda na sha faɗi ko na sha maimaitawa su ne 09131312155, 09131312155, sai 08100022125, 0810000022125. Duk wanda ya kira wa'annan nambobi, insha Allah Malam Nuhu yana magana da Akarami insha Allah directly, ba da wani Akarami ba kamar yadda nake maimaitawa.
Malam Akarami, mu je abin da ya shafi warin jiki. Shin me ke sanya warin jiki, kuma ko kuna da maganin warin jiki a ɓangaren ku?
Malam Nuhu, warin jiki mataki-mataki ne. Idan ka magana warin jiki, akwai warin jikin da ya kasance na azaliya ne, wani ƙazni, warin ƙashi, sai ka ji mutum na warin ƙashi. To ko irin wannan warin ƙashi in mutum na yi, ko mace ko namiji, gwargwado idan ta zo za mu ba ta irin turaruwan da ke gare mu da kayan da muka san. Akwai turaren da mun san iri ne ɗaya kai mai, sannan kuma akwai turaren da za ta kama shafa ga jikinta wanda za ta kama aiki da su ko ga kayanta, tana wa kayanta su insha Allahu. Kuma wa'annan idan an yi aiki da su yau da gobe, sai ka ga ma warin jikin ana rage ji na fiye da tunaninka. Ya zama azaliya ne shi, amma ana kashe shi. Sannan akwai na dauɗa. Kaga dai ita dai tsafta dai daga farko ita sunna ce, kuma annazabatu minal iman, tsafta tana daga cikin imani, ciko ce ta imani. Duk wanda baya da tsafta kuma halin manzon Allah ne. Sa turare sunna ce ta manzon Allah. Turare kamshi ne wanda idan ka zo ana cewa kai kamshin ga yayi daɗi, amma in ka ɗauko abu mai wari ka taho, za ka ga kowa na gudu. So turare sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai dace a ce ka zauna da wari ko ka zauna da makamancin abin da shahi wari, in dai wannan warin bai zama na lalura ba. Idan ya zama na lalura, so akwai yadda za ka yi abubuwa daban-daban. Zaton haka, Malam Nuhu. Akwai turaruwa kamar yadda nake ma magana turare, madarar turare. Ina da madarar turare wadda insha Allahu ba alfahari ba, in kasa ta za ka sha mamaki. Akwai madarar turare daban-daban waɗanda ko cikin datti ka sa shi, wannan turaren sai ya nuna an sa shi. Ina da turaren da ke magnetin ɗin sauran turaruwa. Idan ka sa turare ka zo da shi inda aka sa turare, insha Allah za ka ji turaren ka kawai ke tashi. Wannan ba sai an yi bayani ba. Idan akwai mai buƙatar ya sani ko ya gwada, so ƙofa buɗe take kamar yadda ya sani a nan Mabera Mujaya Old Airport. In ya zo, ko yaro ko babba, in ya tambayi shagon Akarami Islamic Medicine, za a kawo shi da yadda Allah. Malam Nuhu, komi ka sani mataki-mataki ne.
Shi dai turare, kamar da na gama, sunna ce. Shi kuma tsadar turare ko rashin tsadar turare, akwai wanda bai ko iya zama, Malam Nuhu, yana iya wasa cin abinci ya sai turare ya sa, duk da yanayin da ake ciki. Kuma kamar yadda ana cikin yanayi kowa ya sani, amma turare da mai tsada da mara tsada akwai bambanci. Akwai turare mataki-mataki ne, haka samu ma mataki-mataki ne. Yadda mutum ke iya sa turare, wani bai iya, wani na iya sa turare, wani ko ya sa ko bai sa ba zai iya hita. Wani kuma in bai sa turare ba bai ko iya hita, saboda mi? Sabo yau da kullun ɗin nan. To yau da kullun ɗin nan ita ce magana, ita ce magana, Malam Nuhu. Shi nake son ka fahimta da shi, ba wani abu ba ne insha Allah. Sa turare, kamar yadda na gama, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana son kamshi kuma yana aiki da kamshi. Malam Nuhu, kamar yadda na gama, a kowace ƙasa kake, idan ka buƙaci Akarami a kai kaya Libya, Ghana, Togo, Mali, Burkina Faso. So in ka buƙaci turaruwa na waɗanda nake yi da kaina da waɗanda nake sayowa in sayar, insha Allahu ina da direbobi, ina da waɗanda suna yawo ta waɗannan hanyoyi. Saƙonka zai isa inda kake, za a ba da saƙonka idan ka kira da waɗannan lambobi ko ka yi magana da ni ta WhatsApp. Waɗannan lambobi duk ina WhatsApp da su. So idan ka kira ni za ka samu saƙona zai isa gare ka da sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu. Ita lafiya dai jari ce ga kowa, kuma ita ce uwar jiki. Sannan idan baka da lafiya, Malam Nuhu, baka da komi ga jiki, baka da komi, saboda sai da lafiya aka tashi a yi komi da ka sani. Duk wanda ya rasa lafiya ta, Malam Nuhu, ya samu matsala. Sau da yawa ina ba da shawarwari ga jama'a, duk wanda ya kasance da cewa yana da ciwo, yana da ciwon yana ƙarami, ciwo ne wanda za ka zo ka kashe ₦1000, Malam Nuhu, amma sai ka ga mutum ya bar ciwo ya kai munzalin da sai ya kashe 100,000 ga wannan ciwo. Kana da ƙaramin ƙurji, kuma wannan ƙaramin ƙurji akwai maganukan da za ka sa su kashe shi. Malam Nuhu, sai ka ɗauki wannan ƙurji ko yaushe kana wasa da shi, baka ɗaukai komi ba, kuma ga jikinka yake, yana iya kai munzalin da za a ce a ɗebe ƙawarka. Malam Nuhu, ka sa sanya kuma ka yi ganganci. Idan baka da lafiya ka nemi magani. Ciwo yana ƙarami ka kashe shi. Wuta tana ƙarama, yan an sa ruwan botiki guda suna kashe ta, amma in ta yi yawa kashe ta sai taro. Kamar yadda Bahaushe ke cewa kashin baki sai taro. So yana da kyau, Malam Nuhu, ka sani idan mutum baya da lafiya ya biɗi magani, ya sha magani, ya warke da yadda Allah. Duk inda magani ya kai, kuma magani baya da tsada, magani baya da tsada. Mai saisa magani yana samun abu biyu. Idan ya saisa magani an samu lafiya, an yi sallah, ana bashi lada, lada za a bashi. So saisa magani, ka nemi magani, ka zo inda magani yake kuma ka nemi magani don ka sha ka samu waraka ga cutar ka. Kar ka sha magani baka da lafiya, kar ka sha magani baka da lafiya. Ka sha magani in ka san kana da matsala. Idan baka da matsala kar ka ɗauki magani ka sha. Ni a tawa fahimta kuma a fahimta sunna, kamar yadda manzo Allah ya ce, mu ba mu shan magani sai in mun ji ba mu da lafiya, ba mu cin abinci kuma sai mun ji yunwa. Shine sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So duk wanda bai haka ba bai sunnan manzon Allah ba. Idan ka ji baka da lafiya, idan ka ji kana da matsala, ka sha magani, ka biɗi magani, ka yi ba a ɓoyon ciwo. Ka zo ka yi bayani inda masana, fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. Ka nemi waɗanda sun ka sani, ka tambaye su, su baka amsar tambayar da ka yi musu. Shine rashin, shine ilmin, kuma shine ka samu ilmi. Wanda baya da lafiya, in ya san baya da lafiya, ya nemi magani ya sha magani. Kar mutum ya zama nai bai sha magani ba, ya bar ciwo yana ta ci. A nemi magani, a sha magani, a kula da lafiya. Lafiya jari ce.
Malam Akarami Babangida kenan, shugaban cibiyar Akarami Islamic Herbal Medicine da ke shiyar Old Airport, Upper Road, Mabera Mujaya a jihar Sokoto. Tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fatan alkhairi.